Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ta'allamul ilma litubahu bihil ulama. Kar ku yadda ku nemi ilimi saboda ku riƙa taƙama da shi, ku riƙa alfahari da shi ga malamai. Wala litumaru bihi sufa'a. Kar ku yadda ku nemi ilimi saboda jayayya. Manzon Allah ya ce, wala takhayyaru bihi majalisa. Kasancewar mutum yayi karatu amma fatansa shine ya haɗa mutane masu sauraron shi. Kana fatar a ce yau kana da majalisi, mutane suna haɗuwa, niyyar kaɗin nan ita kaɗai ta ɓata aikin. Shi yasa sai manzon Allah ya ce, faman fa'ala zalika fannarun nar. Manzon Allah ya ce duk wanda ya aikata haka to fa wuta ce, wuta ce. Allah ka tsare mu. Wannan riwayar ita ma tana Sahihu Ibn Majah, hadisin 254. Wannan hadisin kaɗai da muka karanta da kuma ƙarin waɗancan riwayoyi guda biyu, ga riwayar Abdullah bin Umar, ga hadisin Jabir bin Abdullah, shi yake nuna maka cewar duk mutumin da yake harka ta ilimi, ko dai kana nema ko kana koyarwa, to wajibi ne fa ka gyara zuciyarka. Wajibi ne mu gyara zukatunmu. Wanda shi ya nuna cewa al-ikhlas yana buƙatar mujahada, yana buƙatar dagewa ba kaɗan ba. Dole sai mun dage, saboda shi shaidan ba zai bar shigar da manufofi a zukatanmu ba. A matsayinka na ɗan adam, to ka dage ka yi ƙoƙarin yaƙarsa. In ka dubi littafin Ibn al-Qayyim Jawziya da ake kira Kitabur Ruh, shafi na 392, sai da ya jera bayanin masana na farko daga tabi'ai zuwa ga atba'u tabi'in. Daga cikinsu akwai Sufyanu Sauri. Sufyanu Sauri ke cewa, ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Ba abin da na samu yana da wahala, na yi ƙoƙarin in gyara, na tarar da gyaran tana da wahala kamar niyyata. Za ka gyara niyyarka, amma kafin a je wani wuri za ka samu shaidan ya yi ƙoƙari ya canza wannan niyya. To ba kuma tsayawa za ka yi ba, dagewa za ka yi kai ta gyara wannan niyyar. Neman ilimin da za ka yi, za ka yi shi ne domin Allah. Karantar da ilimin da za ka yi, za ka yi shi ne domin Allah. Kar a samu wata manufa ta shiga. Shi yasa yake cewa innaha taqallabu alayya, duk sa'ilin da na yi ƙoƙarin gyara zuciyata sai zuciyana ta birkice mai. In na tsare ta gaba sai ta kunce ta baya. Haka muke ta yi. Saboda haka ɗan adam ƙoƙari yake akan zuciyarsa har zuwa mutuwar shi, ya ga cewar bai ba mu shaiɗin dama ba.